الله أكبر ولله الحمد. أيها الناس، اشكروا الله على هذه النعمة العظيمة والمباعدة سبحانه وتمسكوا بشريعته. وهذه المؤلفة والتقوية الجماعية في حفظ الأمن والاستقرار. فرسولنا صلى الله عليه وسلم يصف حال المؤمنين من خوف قوله: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضوا تداعى له، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. فالمحافظة على الجماعة من أعظم أصول الدين وقواعده وهيئته. واعتصموا بحبل الله.
Alfahari da wato al'umma ba face cewa wannan al'ummar ta zama nagartacciya wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta biyayya. Amma matuƙar ba a kiyaye wannan ba, to ku sani al'ummar annabi ba zai alfahari da yawan tsirara. Don za ka wajibi ne mu tabbatar cewa mun kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan halin da muke ciki, wannan yanayin da muke ciki, wallahi babu babban barazana da tashin hankali irin saboda tarbiyya na yara da matasa. Domin duk wannan tashin hankali da muka fada, rashin ilimi da rashin tarbiyya ya taimaka wajen fada wannan lafiya. Da wahala ka samu mutumin da ya samu tarbiyya ingantacciya ya kuma sami ilimi na addini da zamani ya fada irin halin da wajibi ne kenan ɗan uwa mu karɓa
Kuma ga can zai tafi. Kuma ya ji an ce a kira 'yan sanda, ga can zai tafi.
iya gwagwaransa wajen ganin ya tarbiyyantar da ɗansa. In na tarbiyyantar da nawa, ka tarbiyyantar da naka, to za ku ga cewa an samar da al'umma nagartacciya wacce zai zama wato ‘ya'ya da Allah ya ba mu, wato baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ba wanda ya ga dama. Lillahi mulku samawati. Mulkin Allah madaukakin sarki ce mulkin sama da ƙasa nasa ne. Shi ne kuma yake ba da ‘ya'ya, ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya kan kawo ‘ya'ya mata ya ba wani, wani ya ba shi maza, wani kuma ya kawo wato maza da mata ya haɗa masa, wani kuma ya bar shi bakararre ba haihuwa ne. Saboda haka in Allah ya baka, to Allah ya wani kwana uku ba za ka yi ba. Hikima shi ne sai ka fito ka taimaka wanda ne a wajen ya kuma ka ce annabi ku saboda wannan da suke da yawa su taimaka wanda ba su. Don muka dubi halin da muke ciki a yau a wannan yanayi, muna cikin irin wancan halin din na kunci wanda ba kowa ne ya ga a ba dan bana zai ba. Za ka wanda Allah ya hore musu su sani cewa hadafin da manufar ba shi ne na ka tara naman ka ci ba, ka san wa ɗan uwanka wanda zai yi. Sannan kuma mai ikhlasi, kamar yadda nake kada mu rinka kwalo da kaje da dawo. Ana samun bako na da wanda ka san in ka kai masa zai kawo maka, zai ka ba shi da wanda kuma ka san cewa ya ku bayi ne, saboda haka sai a ba shi abin da bai kara karya ba, wani ma ba za a ba shi ba. Wannan ya saba makarantar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba zamantakewa, ya saba al'adar da muka taso na karamci da mutunta makwabta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana falalar makwabci. Za ka duk wanda Allah ya hore masa gwargwado, to ya san wanda Allah bai hore masa ba iya gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Wannan shi ne. Saboda haka Annabi ya ce to amma ya halatta ka ci, ka bayar, ka kuma ajiye. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce al-afdalu an ya'kula thulutha wa musulunci ya tsara masa ba a yanka ta, amma akwai rashin lafiyar da bata bayyana ba, saboda haka wannan ba a manta kan shi ba. Sannan ta uku shine wal arja'u allati albayyin dalaquha, wato dabba da take gurguwa, gurguntaka ta bayyana, ana kallonta ta zama gurguwa. Wasu malamai suka ce dabba da in ta tafi da ɗan uwanta suke tsere mata ba za ta iya kamo su ba, da kuma wacce take a'a da ido ne za mu iya ganin gurguntakar, to ba a yin gurguwa. Wal qaduratu allati la tunqa. Allah sallallahu alaihi wa sallam arba'un la tujzi'u fi salati.
Dabbobi da suke da wato illoli guda huɗu ba ta halatta a yi layya da su ba. Al'aura'ul bayyana awaruha, wato dabbar da take mai ido ɗaya kuma rashin idon nata ya bayyana, wanda kowa ya ganta zai gane cewa wannan dabbar fa idon ta ɗaya, to bai halatta ta yanka wannan dabbar ba. Na biyu, wal maridatu allati wal maridatu albayyin marduha, haka nan wacce take marida, mara lafiya, wanda rashin lafiyar ta ya bayyana, kowa ya ganta zai gane ba ta lafiya, ko ta yanayin gashin jikinta ko ta wani abu da sauransu dai, to wannan bai halatta a yanka ba. Kun ga shi addinin musulunci shi ne yafi komai kiyaye, kamar da za ka ji likitoci suna faɗan cewa dabbobi bai kamata dabbar da ba ta lafiya ba a yanka saboda dalilai. Na farko ta kila ta yi wannan cutar za ta iya shafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، اتقوا الله سبحانه وتعالى، واعلموا أنكم في هذه الحياة تمر بكم مواسم عظيمة تضاعف فيها الحسنات وتكفر فيها السيئات. لقد أصبحتم في هذا اليوم في عيد مبارك، عيد الأضحى، يوم القرابين، يوم الحج الأكبر، يوم قضاء التفث والوفاء بالنذر والطواف بالبيت العتيق. إنه يوم فرح بالاستجابة لدعاء الرسول عليه السلام. وأذن في الناس بالحج يأتوكم رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا.
Assalamu alaikum. Malam Ibrahim Baba, gashi Allah kawo mu idin babbar sallah, mun shigo a wannan masallaci na Bacirawa, an yi sallah a mun taso lafiya. Me zaka dan cewa al'umma?
Ba abin da za mu iya cewa ga Allah subhanahu wataala, muna matuƙar godiya da Allah ya kama wannan lokaci mai albarka, wanda kuma dukkan musulmi yana jin yana cikin kyakkyawan makoma a cikin wannan lokaci na idin babban sallah, wanda kowa yake tunanin insha Allah Allah ya riga ya yafe masa kurakuransa na shekarar ta wuce da kuma wannan shekara da muka shiga insha Allah. Kuma ga mutane suna cikin koshin lafiya da farin ciki, kowa yana zirga-zirga a fiye da yadda ya saba gani a yanzu. Ga kuma wannan lokaci Allah ya kawo mu na wasu lokuta da aka samu kai a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Muna fatan cewa Allah ya yi mana, Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka.
Amin, amin, mun gode.
Ba abin da za mu iya cewa da wannan gwamnati sai dai ta taimaka wa jama'a a cikin harkoki da ake ciki na rashin tsaro a ƙasar nan. Mutane suna cikin damuwa, musamman wasu jihohinmu na arewa, daga Kebbi zuwa Zamfara, Sokoto, Katsina, muna cikin yanayi na rashin jin daɗi. Muna roƙon Allah ya yi mana wannan abubuwa, kuma gwamnati ta sa ido a kai domin ta taimaka wa talakawa. Allah kuma ya ba mu yadda za mu.
Amin, mun gode Malam Ibrahim.